Idan kana da certificate ga gida wanda yake ya gidan nan duk inda yake zai kara mai kima, zai kara mai daraja. In maimakon kilan gidan nan naka miliyan 1 ya ka in bai certificate, da zarar kai mashi certificate, in Allah so zai kai miliyan 1.5 zuwa har miliyan 2. Ka'idar da muka yi certificate, abin da ake biya na gida 40,000 ne, amma mai daraja gwamna don son taimaka ma al'ummar shi, banci an isko ka har gida, maimakon ka biya 40,000 sai ce kuma ka ba da 10,000 kacal don a baka wannan certificate. Amma sai dai shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar da mai tambaya tambaya, a takaitaccen tarihi na dai, ni sunana Abubakar Muhammad Mafara, wanda yake an haihe ni a ga wani gari can Osun State wanda ake ce ma Ikirun. Da yake mahaifinmu ɗan kasuwa ne, yana sana'ar goro tun wancan lokacin. To ya je can ya settling, to can Allah ya kaddara aka haife ni. Bayan an haife ni can, ya kawo ni wajen wani kanin shi nan Niger State, Gulbin Boka, nan ne primary school. Daga nan kuma bancin na ƙara primary school, sai ni dawo Talatan Mafara, nan Agwargi Secondary School, nan ne na yi primary 1 ɗina up to 5. Daga Agwargi ni je Zakas, ni yi abin nan da aka kira remedial, wato gyaran jarabawa. Ni yi nan ni gyara jarabawa ta. Daga nan ni ne Allah ya kaddara ni samu admission a Polytechnic of Birnin Kebbi, inda ni karanta wannan course na estate management. That is 1990 zuwa, sorry, yes, 1990 zuwa 1991. Daga nan zuwa 1992, sorry. Daga nan na zo ni samu aiki da Ministry of Land and Survey ta Sokoto lokacin nan. That was December 1992, don na kare October. Cikin iya Ubangiji, da yake lokacin nan shi aiki ba matsala ba ne, wata 2 kurin ni ina ba ni da aiki. Cikin December na samu aiki with lokacin nan Directorate of Land and Survey Sokoto. So daga nan ni wuce Federal Polytechnic. Bancin ayin Zamfara, muka dawo Zamfara. Daga nan sai ni nemi admission don karo ilimi na HND dina, na tafi Federal Polytechnic Nasarawa, inda nan ni HND dina. So daga nan Allah ya kaddara cewa na samu har ni zama rijista ga profession ɗinmu. Yanzu am an estate surveyor by profession. So a takaicen takaitawa dai, wannan shine tarihi na. Lallai alhamdulillahi, da yake ita wannan hukuma ba bakuwa ta bace, kusan ni ina cikin wanda na assasa ta tun farkonta har inda ta kawo bagiran da take. Don mai sauraren ina son shaida mace cewa Board of Internal Revenue lokacin nan, mai gida Mustapha Isa shine chairman na Board of Internal Revenue. Shi ya ba da shawara a kirkiro wannan ma'aikata tamu, wanda yake ya ba mu waje nan office ɗin shi, muka zauna nan muka fara temporary. Alhamdulillahi, ga wancan lokacin duk abubuwan da ya kamata a baya na goyon baya ya ba mu, kuma shi yasa har wannan ma'aikatar ta zo ma ta kafa haka. So tun right from the scratch nike wannan ma'aikata, muka kirkiro dokarta da land regulation ɗinta, har inda muka dawo wannan bagiran inda take yanzu. Don ni ne processing muka dawo wannan waje. So gwargwado, alhamdulillah, gaskiya ina da masaniya gwargwado ga ayyukan da ke gudana na wannan ma'aikata. Ta dalilin haka nan ne shi mai girma Dauda, gwamna Dr. Dauda Lawal, jin bayanan da aka gare ni na experience ɗina, to ina ganin shi ne ya bashi ƙarfin gwiwa cewa insha Allahu zan yi abin da yake da buƙata da shi. Ta dalilin haka ya dawo da ni wannan ma'aikata don in ci gaba da jagorancinta. Alhamdulillah, kamar da ka yi tambaya wa irin shirarruwa ne muke da su a ƙasa waɗanda za mu taimaka ma wannan gwamnati. To alhamdulillah, gaskiya muna da shirarruwa da dama. Na farko dai akwai wani shiri wanda duk yawanci wasu jihohi sun gudanar da shi, watan systematic property registration, wanda yake irin Kaduna, Kano, Jigawa sun yi nisa da wannan shiri din.
Wanda yake insha Allah shi ma muna nan a kan shi, kuma bagiran shi muke, kuma insha Allah gobe ma muke tunanin za mu fara wannan shiri din.
Ranka da shi, wannan shiri ya yake na systematic property
registration? To, alhamdulillahi, kowa ya sa abin da a certificate ne abu ne wanda take da wahalar samu can inda an ka hito. Don kafin zuwan wannan ma'aikata tamu, mutum zai shekaru kusan shekara 3, 4 neman certificate guda, abin nan ya buwaya, ya kashe kuɗi kuma kamar wanda baka tunani, amma duk da haka na ta wahala a kasa samu. To, alhamdulillah, an kirkiro wannan ma'aikata ce ba don komi don a sauwaƙa ma jama'a samun wannan takardar mallaka ta a gida, gona ko wata masana'anta. Sannan ita kuma wannan takarda ta mu yanzu ta zamani ce, digital form ce, ba irin waccan analog ba ce. Takarda ce wadda idan ka same ta, ba wai nan Najeriya ba, ko ƙasashen waje kake, idan kana son kai hulɗa da wasu mutane can, jikin wannan certificate tamu akwai wasu lambobi wanda za ka buga wanda ake ce ma coordinates. Da ka buga su waɗannan lambobin, duk inda gidanka ko hilinka ko wata masana'anta taka take, za su gane shi hili kamar cikin garin suke. Duk inspection da za su yi su gane shi. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. To, cikin wannan shine muka kirkiro da wannan shiri na systematic property registration. Shi kuma ga wani shiri ne na musamman wanda kamar yadda kasan ana yin census na kidayan jama'a, haka za mu bi al'umma har ƙofar gidansu, mu zo a kwankwasa ma ka hito, a nemi bayananka. Idan aka nemi bayananka da sauran bukatocin da ake da su na ba da wannan certificate, idan ka ba da su, kamar misali za a ce ka ba da takardar shaidar mallakar wannan wajen naka, wato takardar sayan wajen. Mai yiwa ka sai wajen tun yana hili, takardar da kun ka sayi wannan hili inda dillalai an ka sa mata hannu, za ka ba mu ita, ko kuma in gida ne ka sayi gine ne, ka ba mu wannan takardar shaidar sayan gidan. Inda babu ta, akwai wata takarda wadda aka ce ma affidavit, wadda za mu baka ka tai kotu ka yi rantsuwa. Shi mai anguwa muna tare da shi da ma'aikatanmu, shi zai tabbatar da cewa wannan gida naka ne. Don haka sai ya sa hannu na tabbacin gidanka ne, sai ka ɗauki wannan takardar ka je da ita kotu. Idan ka je da ita kotu, ita wannan kotu ita za ta sa hannu na tabbatar mana wannan gidan mallakar ka ne. So sai abu na biyu, takardar shaidar a sunanka. Da yake zaka ba mu suna wanda zai hito ga certificate din, to dole mu samu wata takarda wadda sunan nan ya danganta da gare ta, kamar alal misali takardar jefa ƙuri'a, takardar zama ɗan ƙasa, driver's license ko international passport. To, da ka ba mu waɗannan takardu, shi kenan, mun ƙare da kai, sai mu ta gida na gaba. Haka za mu bi al'umma sai mun tattara bayanan aƙalla mutum 500 zuwa 1000, sai mu samu wani muhimmin waje na cikin anguwan nan, za mu zo mu yi wani abu wanda aka ce public display, inda za mu hitar da sunayen mutane wanda duk an ka ɗauka da bayanansu, so da a ba mutane dama su zo su duba su gani shin bayanan nan da aka ɗauka ba a samu kuskure ba wajen rubuta sunanka, a samu a yi ma typing error, koko ba a samu matsalar wani ya claiming ɗin gidan wani ba wanda ba nashi ba. Za mu aje sunayen na har tsawon sati guda, wanda yake za mu mutane bayani na su zo su duba su gani. Da ka zo an duba an tantance, in babu wata matsala, insha Allah bayan satin nan guda za a zo a cire sunayen nan, sai mu zo a buga certificate. Za a kira ka ka zo ka anshi wannan certificate, wanda ga ka'idar da muka yi certificate, abinda ake biya na gida 40,000 ne. Amma mai daraja gwamna, don son taimaka ma al'ummar shi, banci an isko ka har gida, maimakon ka biya 40,000, sai ce kuma ka ba da 10,000 kacal don a baka wannan certificate. Amma sai dai fa akwai sharaɗi: da bakin ran da ya samu certificate ɗinka hannu zuwa kwana 60, nan ne zaka ba da 10,000. Amma da zarar ka bari kwana 60 ɗin na wuce an ka kai 61, zaka ba da 20,000. Idan ka bari kuma ta kai kwana 90 zuwa 90, 91, da ya kai wata 3 baka zo ka ansa ba, zaka biya 30,000. Da bakin 91 zuwa kwana 21, wata 4, zaka biya 30,000. To, da bakin wata 4 in baka zo ka ansa ba, to zaka zo ka biya normal kuɗaɗen da mutum ke biya, 40,000. So kaga wannan ba ƙaramin sauƙi ba ne mai daraja gwamna neman ma al'umma tashi sanin mahimmancin certificate.
Ranka dai, a da ana wannan, a can baya an kirkiro da irin wannan?
Ina, ko alama. Shi wannan tsari mai daraja gwamna ya kawo shi. Can da ba a yin shi, amma wasu jihohi sun yi nisa sun yi shi. Amma shi mai daraja gwamna ganin alfanun wannan tsarin don taimaka ma mutane, saboda Kamar da wada nake so an gaya maka, shi certificate yana da amfani sosai, balle kamar yan irin 'yan kasuwa wanda kilan wata kaddara ta gitta ma jarinka ya kasa, kana son ka bunƙasa jarinka, kaga ba sai ka tai ka tsuguna ga wani ba. Certificate din zaka ɗauke shi ka tai bankin da ka hulɗa da shi, da ka tai shi yana maraba da kai at any time ne ya baka, in dai ga ka da takardar certificate ɗinka ya tabbatar kuma ba ta da wata matsala, ko nawa kake so zai baka. Sannan idan kai manomi ne, kilan lokacin damuna ya yi, kana son ka tai kai noma, ƙarshen ta baka da kuɗin sayan taki, baka da kuɗin sayan iri, baka da kuɗin gyaran gona irin haro da fulawan da huda. Maimakon ka ce ka tsuguna wani sai ya ji asirin kai ya ce ma ka yi haƙuri baka da shi, sai ka je bankin ka ka ba da certificate ɗinka, ko nawa kake buƙata su baka cikin sauƙi, ka zo ka yi hulɗar kasuwanci ka koko noman ka, da lokaci ya kamar musu da kuɗi. Kaga wannan ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Ko kuma akalla a ce kila kana da wata hidima ta kama ka ta aurar da yaranka, ko kuma dai wata hidima dai ta yau da kullum, kaga ba sai ka ce ka tsuguna wani ya ji sirrin ka ba. Banki za ka tai kurun inda aka hulɗa da su, su baka kuɗin ka, ka zo ka yi abu. Sannan idan kana da certificate ga gida wanda yake, idan kana da certificate ga gida wanda yake ya gidan nan duk inda yake zai ƙara mai kima, zai ƙara mai daraja. In maimakon kilan gidan nan naka miliyan 1 ya ka in bai certificate, da zarar kai mishi certificate, in Allah so zai kai miliyan 1.5 zuwa har miliyan 2. Kaga ba ƙaramin
Zai ƙara bayyanar da sahihin gida na
Sahihin gida naka ne, kuma ya ƙara mai inganci saboda ga ya hada certificate yana da. Ka gani ko? To yana da alfanu sosai sosai.
Ranka bayan gidaje, ko hilaye su ma sun shiga
Har da hilaye, duk har da hilaye.
Za ka ga cewa yanzu jihar Zamfara wani da sauran ma za ka ga ana fama da matsalar canyi ma mutane hilaye, waɗannan abubuwa, amma wannan certificate din zai iya
A to, da an yi wannan certificate ai magana ta ƙare.
Babu magana.
Babu wani magana wani ya zo ce wannan hilin wani ne ko wani ya ce, saboda duk za ka yi hulɗa da hili, inda mun yi mai certificate, to ba can za ka tsaya wani ya sayan ma ba, sai an baka certificate ɗin nan. Kai in za ka sai, sai ka zo ma'aikatan mu ka bincika ka gani shin certificate ɗin nan bai da wata matsala, genuine ne, bai da wani bashin da an ka ciwo da sunan shi, in ma an ciwo an biya, akwai takardar release wanda ake ce ma deed of release, akwai ta, bankin na ya release ɗinta. So haka duk matakai ne wanda na gudun irin samun waɗannan matsaloli. Shi ya amfanin wa waje certificate, takardar mallaka.
Na cikin sabbin tsare-tsaren ku, ko in ce shirye-shiryen da kuka kirkiro a wannan hukuma, bayan wannan systematic registration, akwai wani abu kuma banci shi?
property Alhamdulillah, kamar da ka sani, jihar Zamfara muna fama da matsaloli na insecurity, wanda abin nan ya sha mu kowa kai, rashin tsaro. To kuma babban abin da yake ƙara haddasar da shi shine sha'anona na dillalai, waɗanda za ka ga mutane, mutum ya zo kuran da kuɗi ne cikin buhu, ba a san shi ba, ba a san sana'ar shi ba, haka kurin sai a kama hili a sayan mashi. Kaga ire-iren waɗannan mutanen su ne ke shigowa su sake cikin al'umma, suna ɗaukar bayanan al'umma suna kai ma 'yan ta'adda, ana zuwa ana kawo ma mutane farmaki. To alhamdulillah, akwai wani shiri na musamman wanda muke son mu hito da shi, shi ma ba da daɗewa ba, wanda muna son mu inganta harkar dillalai na wannan jiha tamu, wanda yake idan ka kula harkar dillanci, kusan kowa yanzu dillali ne, wanda yake ko su dillalan ba su buƙata haka nan a ci duk wanda ya ga damar shigo cikin sana'a ku babu tsari. Kaga wannan su ma kamar a kashe sha'anonin sana'o'insu ne, ya kasance duk wanda ya ga dama kurin shigo cikin sana'a ka babu wani tsari, kaga bai yi ba. Gwamma ko menene a tsara shi, wanda duk wanda zai shigo sai wanda an ka tantance, an ka san shi, sannan a bashi dama ya shigo. Ba haka kurin yau da ka ga wani zai sai abu ko na da ka zo ka ce ai kai dillali ne, ka sai mashi. Kaga duk waɗannan matsalolin shi kasa ana samun ɓata gari suna shigowa cikin al'umma, suna ɗaukar bayanan mutane suna kai ma bandit, ana zuwa ana ɗaukar mutane cikin gari. So za mu tsara, za mu kawo wani shiri na musamman wanda su dillalai wannan shirin su za mu taimaka ma, don saboda duk inda an ka ce an wa abu tsari, an yi mai bagire, duk wanda zai yi abu sai an san shi, sai an yarda da shi, kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne. So alhamdulillah, insha Allah akwai wannan shiri shi ma muna a kan shi, wanda yake za mu gayyato su, mu zo mu zauna da su, mu ba su alfanun wannan shiri na taimakon kansu ne da taimakon al'ummar jiha muke son mai. Yes.
Bayan
Akwai a lot of shirarruwa.
Amma dai yanzu waɗannan
Yanzu dai waɗannan su ne dai akan gaba wanda muke son mu fara, don su adda abubuwan da ake da buƙata yanzu, don saboda kan matsalolin tsaron nan da muke fama da ita ta jihar Zamfara. Lillahi, duk dai lokacin da gwamnati ta zo da shiri, a shirin nan insha Allahu na taimakon al'ummar kanta ne.
Don saboda kilan ta ga wani waje an yi shi, ta ga irin alfanun da al'umma wannan wuri suke samu game da wannan shiri. So don haka abin da nake kira ga al'umma a nan, duk sanda aka zo da wani shiri, insha Allah shirin nan yana da amfani ga al'umma, wanda yake su za su ci gajiyar wannan shiri, ba gwamnati ba. Tunda yanzu ka diba ka ga inda gwamnati tana son ta shi ne don abin ta ci riba, certificate abin da ake ba da shi, bancin wahalolin da za ka yi, 40,000 za ka biya a baka certificate. Amma yanzu ta ce duk wancan wahalolin ta jaye ma, ba ruwanka da zuwa ofis, ita za ta zo har gida ta isko ka, ta ɗauki bayananka, kuma ka biya 10,000 kacal ka anshi certificate. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne, kuma ta yi shi ne don ta bunƙasa, ta inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. So don haka ina kira ga al'umma, idan har Allah ya kaddari mun fara wannan shiri, da yake shirin za mu fara shi da shiyan Madawaki Ward, nan za mu fara. So idan muka fara shi, kilan sati 1 zuwa sati 2 za mu yaɗa shi zuwa sauran ward da ke cikin garin Gusau, kafin a ta yi saura local government na cikin jiha. So ina kira ga al'umma na su ba mu haɗin kai da goyon baya, saboda wannan shiri shiri ne wanda adda muhimmanci ƙwarar gaske. Yau kowa ya sani, za ka ga cewa an ce kawa mashin ɗinka ko motarka takardu, ba don komai don a shaida cewa naka ne. To balle gida, gidan da za ka yi amfani da takardunka don ka ƙara ma abin nan naka inganci da matsayi, sannan kai kuma ka yi amfani da takardun ga don gudanar da al'amuran rayuka na yau da kullum. So haka ba ƙaramin muhimmanci gare su ba. Da haka ina kira ga mutane, idan mun fara shirin nan, a ba mu goyon bayan duk da ya kamata don a ci nasarar wannan shiri, kamar wanda mai girma gwamna yake son bunƙata da inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Insha Allahu, gurin da muke son mu cimma, muna son mu tabbatar da cewa duk wani hili ko gona ko gida wanda a cikin jihar Zamfara mun yi mashi rijista, ba don komi ba, don sha'anin yau da gobe. Yanzu alal misali, akwai shirarwan da ake yi na tallafa ma al'umma, na zuwa ba su tallafi na agaji, wanda yake an san cewa jihar Zamfara an ta yin wannan shirarwa. To nan gaba su waɗannan ƙungiyoyin waɗanda za su zo wajen ba da wannan tallafi, ba ruwansu da biya gida-gida. Wannan ma'aikata tamu za su zo don mu ba su, tunda sun riga sun san cewa duk gidajen da an nan mun riga mai masu rijista, an san ko mai gida, magidanci nawa a ciki, an san iyalai ne ko guda nawa ne. Don haka ga maimakon su suna yawo can suna biyan mutane, nan za su zo. Dama duk wanda adda rijista shi zai cin wannan gajiya. Duk gidan da an kawo rijista an kawo certificate, shi zai cin wannan gajiyar shiri. So don haka ba sai sun te sun yi wahala ba. Dama shine sunan ma'aikatar ta, ma'aikatar tattara bayanan taswirar jihar Zamfara. So kaga da ba wai certificate ɗaya ba, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar duk dai wanda ka san ta ƙunshi harkar rayuwar Zamfara, duk nan gaba wannan ma'aikata tamu ita za ta riƙa ba da wannan bayanan. Duk wata ma'aikata ko wasu NGOs wanda ke buƙata, duk nan za su riƙa zuwa suna samun wannan bayani namu. So haka wannan ma'aikata ba ƙaramin ma'aikata ba ce, tana da muhimmanci kuma tana da al'amura wanda insha Allah nan gaba ko menene na wannan jiha, bayanai wanda ake buƙata na za a zo a same su.